A bana so gaya.
Baby, na ga alamun kina jin daɗin yamma.
Kana bani dariya.
Ban gane na baki dariya.
Ina jin daɗin ta mana tun da gani ga ka.
Ya gaci gani bayan ke ce ta kasancewar in dai kina cikin gidan nan ko zan ga giftawar ki ke numfashin ki idan na ji kina gidan nan hankali na a kwance. Ni daga lokacin murna ba ta ƙare.
Ka san me kake burge ni kuma kake bani mamaki. Kai da abin da zan faɗa sai kai tarab ka faɗa.
Ba na son haka. Ya za ki ringa cewa abin da yake raina ke ma yana ranki, ana ganin zuciyar wani ne? Ke dai kawai idan da wani kalma da za ki faɗa miki daɗi kawai ki faɗa, amma ba zancen take zan ɗauka ba.
Idan duniya ma ta sani ana son.
Kar ki ce haka.
Wallahi.
Ya za ki ce haka?
Ya ba zan maka haka ba.
Shi ke na yadda. To amma ya za mu rage wasu al'amura da suke rayuwa?
Abubakar, ina son ka.
Ko?
Jini na sake ta riga asali na waiwayo maza mu
Abubakar, ɓaci na gaya maka cewa ina son ka, ina ƙaunar ka, bai kamata ka dinga wulaƙanta ni ba.
Ba wulaƙanta ki nake ba. Kin san cewar tun kafin ma na yanke hukunci sai da ne miki nasiha. Yanayin yadda yake tafi da al'amuran ki kamar an ɗebo ruwa a tukunya tana tangal-tangal haka kike. Kin ƙi ki tsaya ki mai da hankali, ko ba ni ba duk namijin da ya zauna da ke ya ga yadda kanki yake rawa ba zai so a ce ya zauna da ke a zaman aure ko makamanta haka ba. Ya kamata ni ki yi haƙuri. Ban ce ba ni san ki ba, amma magana ta wannan al'amari mu ɗan yi haƙuri yanzu.
Haba Abubakar, ka san irin son da kake nuna.
Na yadda, ai ni ma ina son ki a brother, ko ba haka ba ne, amma kuma
Ka dinga min zancen brother ɗin nan, ba na son ji. Abubakar, ka taimaka min dan
Ai ba abun kuka ba ne wannan.
Kai, me kai mata? Dukan ta kai ko?
To wani irin duka?
Me kai mata malam?
Ba abin da ne mata ga ta nan.
To na gaya maka dai babu kai babu ita. Mugu kawai azzalimi. Me yake a nan gurin?
Ya san sa nake kuma shi yana ta wulaƙanta ni.
Kina son me?
Abubakar nake so.
Kina son sa? Tashi mu. Kuma cikin gidan.
To ka shiga lafiya.
Kuma. Kuma.
Wallahi wallahi ni wallahi san shi nake. Wallahi tallahi Abubakar.
Neman shiga.
Wai tusa lasifika. Isa kadaki wando tara kasara waje.
Shishigi. Yau ba neman shishigi ba. Ke ma da ɗanki. Ki zauna kina wani shishigi kina wani shishigewa. Dan san a sani.
Ka zo sayan koko, na zo sayan kosai, mun haɗu a tasha.
To.
Shikenan sai a shiga shishigi da neman suna.
Ita ce wannan, ita ce shara, ita ce wanke-wanke, ita ce wanke komai da kika sani kayan girki ita ce.
Neman gindin zama ne.
Eh.
In ban da haka abin nan kina da shi ina da shi fa.
To.
Idan an kasa abin nan yadda matan nan za ta ɗauka haka za ki ɗauka.
To.
Menene na zuwa ki wani shishige ƙarƙashin?
Ke har da Brazil take wankewa.
Iya?
Eh, har da wanki.
Kai, ku dakata.
Saura wanka.
Ya ishe ku.
Za ta yi wankan ma.
Dan me isa za ku ɗora min jakar tsaba? Kaji su bi ni suna tsatsaka. Me na muku?
Ni? Ai kaji ku sun dinga binki kenan suna tsatsage ki.
Daga taimako shikenan?
Wannan shine taimako?
To ki je ki mata wanka, ki mata tsarki fa.
Na ce wannan shine taimako? Ba ga ki kula da 'ya'yanki ba?
To kun ga duk abin da na mata ni na sa kaina.
Ni fa na ga take-taken matan nan ina jin so take su haɗe kai su rabe gadon a junansu.
Eh, abin da take so kenan.
Mu kwa ƙarya ne.
Allah sarki, haka kuka karanta?
Eh.
To bari in ga
Muka karanta ko muke gani da idonmu?
To ni bari in ga muku ji, bari ku ji ni da kyau. Ni zaman lafiya ne ya kawo ni ba kwanci ba tashin hankali ba. Saboda haka ni in ga muku ku ji, yanzu na fara zaman lafiya a nan wurin saboda na ga ita babba ce kuma ko a gidan giya ai akwai babba.
Allah sarki.
Haka ake bakunta a zo gidan mutane da
A'a, ke ce baƙuwa.
Gidan ke kika zo ba kuwa mu gidanmu ne.
Ke ce baƙuwa. Mu ba baƙi ba ne.
Mu gidanmu ne.
Saboda haka kaga gidan nan uku duk muna da shi, muna da rabo, muna da rabo.
To wannan tsangwama gaskiya ta isa.
Ayo, mun ta isa a ina.
Me na muku, me na tare muku?
Yo, ai ki dawo hanya ne yake gaya miki.
Wace hanya zan dawo?
Ki san annabi ya fi.
Ki sa annabi ya fa.
Ai ni tun kafin ku san annabi ya faku, na san annabi ya faku.
Ga ina.
A'a ba hajiya, da kin sani ba za ki zauna kina biye mata, kina mata wanke wanke, kina mata shara, kina mata baby nurse ba, har da su girki.
Na ga taimako ne.
Taimakon me?
Ah.
San dai a sani dai kawai, dan wato saboda tana ji da gida, ka a ce baki da abin nan.
Tusa alasi. Eh, san a sani tusa a lasifika.
Ko shi isa.
A so kuke yanzu mu ɗinke mata kai mu abin nan ɗinta?
A to kan ku dinke mata kai. Kin ga.
Ke ce Eh, ni aka dalla ba.
Waye ce ki canza mana tasha? Da Allah ajiye mana kaya ki ajiye.
Dalla ba ta dalla.
Ana kallo ko za ki zauna ki canza mana tasha? Da Allah ajiye.
Allah ba ku haƙuri, ba sai ba bace ta kawo ni.
Da sadda haƙuri ta mutu sadakar nawa kika bata?
Allah ba ku haƙuri.
Ah, shishigi.
Kasa.
Wayyo, wayyo.
Can kwami lo milo ko wata alawa.
A baka ɗan tafi ni nama. Wai ta tashi wani kiyau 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 kamar kai ba ko kaza.
Kamar ba kaza ruwan zafi
ka ba tarko muka kafa mata ba sai ta tayar mana da kara a gidan nan.
Saboda na ga alamar mugun shishigi ne da ita. Wato to zai hana ta yi abin da take so ne ko
A'a, tunanin ta ai su haɗe kai su rabe gadon a banmu ko.
Wane mutum?
Uban kuturu ya kaɗan bare na makaho.
Wayyo Allah.
Muna nan farar tumfafiya na gani nan bari ne ka
Ya lau, ina gajiya. Kuna nan ƙalau.
Ya muka ji da haƙuri. Allah ya shiga alaihi. Allah ya rahamshe shi.
Ina wuni?
Lafiya.
Na gajiya.
Ya haƙuri dai. Allah ya ji. Hajiya, ina gajiya? Ya wasan ku dai.
Ina kwana?
Lafiya lau. Lafiya lau, ina gajiya? Hajiya. Lafiya lau. Ina gajiya? Ah, Hajiya. Ina gajiya? Lafiya lau. Yawwa.
Barka dai.
Ina gajiya? Barka dai. Yawwa. Ina gajiya? Ya gari?
Wani ba gane ba ne.
A'a. Ya gani, ai kin ga abu har kin ga makarantar ne?
Na gama.
To madalla, to Allah.
Dama kai muke jira. Ka san wannan ɗa marigayi abokinka ne. Tare kuka tashi kuka san sirrin komai. Don haka na ce idan ka zo kai ne za ka yi bayani saboda kai ka san sirrinsa.
Gaskiya.
Wato ka kai bayani kai warware komai.
Haka ne. Ina dai daɗa ba da haƙuri saboda lokacin da aka yi rasuwar ba na gari.
Ba komai.
Eh, ina can waje sai aka yi mun waya aka gaya mun. Na ce to ka ga rabin jikina ya faɗi.
Haka ne.
To Allah ya ji kansa. Allah ya ramshe shi. Ya fa. Da farko tukun wayannan mata matansa ne. Kwane da gaske. Hajiya wannan matarsa ce da ni aka yi ɗaurin aurenta. Hajiya wannan da matarsa ce da ni aka ɗaurin aurenta. Hajiya wannan matarsa ce da ni aka yi ɗaurin auren. Kowace ɗaya ba ɗaya ba wanda ni na ƙirga sadakin aurenta aka bayar.
Allah ya maka albarka.
Kuma wannan zahiri wannan yaransa ne.
Da kyau.
Eh, alhamdulillah yaransa ne.
Masha Allah.
Yawwa. To illa sakamakon haka dalili magana ta gaskiya wannan ya afku ne ko kuma in ce makasudin afkuwarsa to mulki wannan matar tasa ita ke
Shiru. Tsohon makiri.
Kar ka zaga mana.
Azzalimi macuci mai kutun gwila. Sai ka sa mijina yawon aure-aure. Kuma ya je yayo din sai ne.
Maimakon a ce yau ga Alhaji yana wani aikata wasu abubuwa na masha na banza.
Gara iya aurensa.
Kai ne tsohon makiri annamimi.
Ba munafunci ba ne.
Wallahi.
To shi kenan.
To ba gashi ba masifar ki ya sa ya je ya auro ba ki sani ba.
Ni masifa ta bata sa ya aure ba, ya je auren
To a saurara, a saurara don Allah, a saurara.
Kin samu sabon.
Ya ku bari a raba mana gadon
Shiru mai kama da jemage.
Ko ya ta ba da lokaci ba a raba mana gadon mu ba.
To shi kenan, duk a yi haƙuri a
Haka na da magana bai muna jira kai magana. Ka faɗi sauran bayani kai bayani.
Sakamakon haka da yake Alhaji kun san mutum ne mai bizin da manyan mutane kuma yana harkoki da bankuna. To mun zauna da babban lauyansa da shi lauyana, mun zauna an estimating komai da komai, an calculating abin da Alhaji ya mutu ya bari kadararsa da ke a ƙasa da kuɗi miliyan 250.
Alhaji ba ya bar kuɗaɗe. Ke zauna, zauna, zauna. Hajiya, dole in nuna farin ciki na. Mahaifina ne fa.
Ke ba yar nan gidan ba.
Mama. Mama.
Yar wani gida ne da ke da wannan.
Alhaji.
Alhaji.
Ba ki da
Wato kuɗi ne a gaban ku. Wato ba ɗana ba ne a gaban ku.
Sai kai. To bayan haka shine abubuwan da yake akwai. Ma'ana abin nufi miliyan 250 kenan da Hausa. Da Turanci na to amma dangane da abokan hudodinsa kuma da hudodin da yake na bashi da ake bin sa. An gane tsakanin bankuna da abokan mu'amalarsa nan kuma an samu ana bin sa naira miliyan 270.
To ku yi ikon mana.
Ai da Allah malam ka
Dama kai ka kulla, ni ko duk ta ka san inda na fito. Tsohon kuɗi ne, muna da kuɗin yanzu ma muka tashi daga nan gidan mu zami sai ka gaya waɗanda suka zo nema.
Alhamdulillah. Kuma yanzu abin da za a yi, yanzu abin da za a yi abu ɗaya ne. Shi wannan kuɗi da kake magana a kai, abin da ya rara na kai sai a raba wa kowa ya biya.
Waye zai biya?
Eh mana, biyan
Wannan shine dama abin da ya kamata.
Kai ka gane Alhaji kuɗin.
Suka ci dai sa fito da shi.
A kai.
Gaskiya ko?
Abokin shi ne ba.
Gaskiya ba zai yiwu ba. A'a, wannan ba sai an fito kuɗaɗen mu, sai an fito.
Kai bare.
Gaskiya.
Wallahi wallahi.
A'a, wallahi ba wallahi ba zai yiwu ba. Ka ce ci gaba.
Kai. Ki kuma waya wa.
Zauna, zauna. Ke zauna.
An wata zauna da Allah.
Ya wata ce.
A ba zai yiwu ba. Malam, ka faɗi gaskiya.
An fahimta ko? Saboda haka the big thing shine abin da ya kamata mu ainihin mai da hankali mu kai, yaya za a yi mu sauke wa Alhaji nauyin da ke kansa domin ya samu ainihin rahamaniya na kwanciya a kabarinsa.
Kai malam, ba gaskiya
Da farko, nan da rana ita yau, duk yadda za a yi kannan ka rana ita, hajiya, za ku fita daga wannan gida, domin certificate na gidan yana hannun banki. Bankers za su zo su yi auction din gidan nan, ma'ana za su yi gwanjon gidan gaba ɗaya. Saboda haka, illa abin da nake gani solution shine a mu yi finding out ya za a yi a nemo cikon balancing na wannan miliyan 20 da za a bayar.
A raba gadon mashi ko a biya abin da zai iya biya.
Akwai abin da ya kamata.
A na ka taɓa kuɗin aka raba.
To sakamakon haka, hajiya, zaman tare.
Ni zan koma garinmu ne.
Ni na ba da gudunmuwar miliyan 10.
Eh, duk da haka dai ni ƙauyen Ado zan koma.
Yanzu ni ina zan shiga da jikoki na?
A'a, abin da ake magana, ai dole sai dai a yi haƙuri tukun a tattara abin da yake akwai saboda Eh, a biya.
A biya shi. Eh, gaskiya.
Magana ta gaskiya, idan har zai yiwu, ke ma dole ki duba cikin yan ajiyar ki da aka yi irin yan sarakuna da akwai wata sarka da take so miki.
Eh, ƙwarai ƙwarai, ina nan, yana nan.
Eh, sai Yawwa, to dole haƙuri zaki fito da ita. Hajiya, ke ma wannan sarkar da Allah sai a yi ƙoƙari.
Ba gaskiya ba ne ba, malam. Kai.
Biya ba ga ta nan, su suka ci kuɗi su Mu ba za mu bar wani miliyan 25 ɗin ba, dole a fito da kuɗi kuma a raba, ko ya kika ce?
Yana na neman shiru. Shi ne kawai.
Gaskiya ake yi, don duk abin da ake da hukunci ake yi, ba da ka ake ba, ba rashin hankali ake da hauka ba.
Ba ka taɓa ɗaukar kuɗin aka raba.
Mu dai mun san akwai miliyan 200 da.
To, jama'a, Allah ya kawo mu. ‘Ya'yana, jikokina, ga yadda abin ya kasance. Don Allah, don Allah, ko da yake idan yanzu aka rabu ba a san kuma ran da za a sake haɗuwa ba. Amma ni kowa da ya san inda nake. Dan Allah a yafi juna. Saboda haka a yafi juna. Ai haƙuri, ai haƙuri, ai haƙuri, ai haƙuri, na tafi.
Ai wallahi ya nan da sai.
Uwata, yiwo nan.
Ko hanya na da wata gaskiya.
Yiwo nan mu tafi.
Ni ba zan bi hanyar da suka bi, gaskiya ki suka tafi. Ki fa ko a jikina. Ya sa a ya bara da umma ta auri babana. Don mu je yanzu mu sha madara.
Ke ni ba na son shakar surutu ya wuce mu tafi.
A magana kake so ta gaya mu.
Ta wuce mana sai ta ku ta wani surutu. Ko gidan da aka auri babana ba? Ko gidan yanzu gashi wannan babu komai.
Kai, ni kun yi mun mararraba, ban san wani zai zama maza ne. Sai na zama ne.
Na sa zani a can asali na waiwayo.
Asali.